بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله وكفى وسلام على عباده الذين اصطفى، أما بعد. Malam Allah ya saka masa da alkhairi akan wannan kalima da ya gabatar mana mai amfani. Allah madaukakin sarki ya sanya ta cikin mizanin kyawawan ayyukansa. Da farko malam ya yi mana magana akan wajabcin neman ilimi da dagewa a kansa, wanda shi ilimi abu ne mai muhimmanci. Malam ya nusantar da mu cewa asali abin da aka fara saukarwa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam na wahayi shine iqra bismi rabbikal ladhi khalaq, khalaqal insana min 'alaq. To bayan da mutum zai yi addini ba tare da neman ilimi ba, mutum ya san ko menene a bisa wannan, ma'ana ya san shi a bisa ilimi. Duk wani abin da mutum zai yi na addini, sawa'un abubuwa ne na ƙudurce-ƙudurce wanda ya kamata ya ƙudurce su, ko kuma abubuwa ne wanda ake so mutum ya faɗe su ya furta su da baka, ko abubuwa ne wanda ake so mutum ya aikata su a aikace, mutum yana buƙatar ilimi wanda zai tantance masa menene daidai, menene abin da yake ba daidai ba, ina ya kamata ya tsaya, ina ya kamata ya yi zafi, ina ya kamata ya yi sanyi. Wasu saboda rashin bin abin da ya shafi diddigi na abin da ya shafi ilimi, sai ga suna zafafawa abin da shari'a bata ce a yi zafi ba. Wani kuma sai ka gani ya yi sanyi abin da shari'a bata ce a yi sanyi ba. To kuma addinin kowanne ana iya samun wani gurin a samu zafi, wani gurin a samu sanyi. Saboda haka mutum bayan da zai yi addini, musuluncin nan yadda yake da tsari, yake da littafi, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah ya aiko shi domin ya bayani. Kuma addinin nan akwai abubuwa masu zurfi, akwai abubuwa masu zurfi, sannan akwai abubuwan da suke na kusa-kusa wanda mutum da ya alal aƙalla ko da yana da ɗan hidindimun duniya ta shagaltar da shi, ya kamata a ce ya san su, ya kamata a ce ya dage ya san su, wanda tsirata daga azabar Allah tana rataya da su. Dole mutum yana so ya tsira daga azabar Allah, akwai wani abu na ilimi wanda yake shine mafi ƙarancin abin da mutum ya kamata ya sani a addini, mutum a ce ya san shi. To saboda haka yana da kyau ko da yaushe mu ringa duba a matsayinmu na musulmai cewa fa wannan addinin ba ƙaramin abu ba ne da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓe mu, Allah Maɗaukakin sarki ya yi mu musulmai, Allah ya mana ni'ima babba. To kuma wannan ni'imar babu abin da za mu gode wa Allah da ita shine sai ta hanyar abin da ya shafi ƙara abin da zai tabbatar da ita, shine zage damtse mu nemi ilimi, mu san Allah, mu san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu san wannan addinin. Ba kawai sani cewa na san shi shikenan ba, wani ɗan unguwar mu ne na san shi, a sani bisa ilimi, bisa hujja. Ka san Allah bisa hujja. Allah ya ce fa'lam annahu la ilaha illa Allah wastaghfir li dhanbika wa lil mu'minina wal mu'minat. Allah ya ce ka sani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam Allah yake gayawa, ka sani cewa annahu la ilaha illa Allah, cewa babu wani abun bauta da gaskiya sai Allah. Sai Allah ya fara da abin da ya shafi sani, ilimi, kafin Allah ya umarci manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗi wata magana, ya furta wata magana, kafin Allah madaukakin sarki ne manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata wani aiki, Allah ya fara umartarsa ne da ya nemi ilimi, ya nemi ilimi na abin da ya shafi tushen imani, wanda shine la ilaha illallah, la ilaha illallah. To shi wannan ilimin yana da muhimmanci sosai, musamman a yanzu da shubuhohi suka yi yawa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa fitintunu za su faru da yawa a ƙarshen zamani, wasu ma za su bar addinin. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin wani hadisi da Muslim ya rawaito, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce la taqumu as-sa'a hatta talhaqa qaba'ila min ummati bil mushrikin. Yace alkiyama ba ta tsaya ba har sai wasu daga cikin al'ummata sun je sun sadu da mushrikai, ma'ana sun fita daga musulunci, sun bauɗe daga kan hanya, saboda ba san musulunci a bisa ilimi da hujja ba. To ana so ka sani ka'idar musulunci, san musulunci bisa ilimi da hujja. Kowane abu ka ajiye shi a gurinsa yanda yake, yanda yake, ya zama imaninka imani ne wanda yake baka shakka a kansa, kana da tabbaci cewa wannan abin da kake kai shine abin da Allah ya umarni da shi, kuma shine abin da Allah ya yarda da shi, kuma kana fatan cewa in dai ka mutu akan haka zaka rabota da izinin Allah. Amma kar ka ringa yin addini baka sani ba.
Addini akan shakku, akan rashin sani, a kwaba nan gobe ka fada cikin abin da zai warware imaninka. Yau fitintunu, ka wayi gari mumini, zuwa yamma ka fitina ta same ka, ka fada wani abin da zai warware imaninka. Dole ne mu kula, mu dage, mu sani cewa wannan zaɓin da Allah ya mana akan wannan addini zaɓi ne mai girma. So muna buƙatar mu san wannan addini. Malam ya mana magana akan abin da ya shafi rukunin imani. Musulunci yana da matakai guda uku, ‘ya'yan uwa musulmai, kamar yadda muka sani. Mataki na farko shine mataki na musulunci, wanda musulunci shine miƙa wuya, miƙa wuya ga Allah da kaɗaitawa, kaɗaita Allah maɗaukin sarki da bauta. To in mutum ya miƙa wuya cewa Allah shine abin bauta, wanda malam ya ta mana magana akan kaɗaita Allah nan, ya zama kawai Allah shine ake bautawa, shi ake kaɗaitawa da bauta. To wannan mataki ne daga cikin matakai uku na musulunci. To wannan mataki yana da rukunai guda biyar, wanda su ne rukunan musulunci wanda muka sani, kamar yadda ya zo a cikin hadithin Jibril, hadisin da ya shahara, hadithin Umar radiyallahu anhu, wanda Umar ya rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda hadisi ne shahararre, muna karanta shi, hadisi na biyu a cikin al-arba'un an-nawawiyya. Bainama nahnu julusun inda an-nabi sallallahu alaihi wasallam, muna zaune wata rana a gurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wani mutum ya zo shi mai tsananin farin tufafi, sannan gashinsa baki kirin, ba alamar cewa kura ta bile shi, duk da cewa a yankin Sahara yake, kuma ba wanda ya san mu a cikinsa. Sai da ya zo ya jingina gwiwoyinsa da gwiwoyin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya zo yana tambayar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan addini. Farkon abin da ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan imani. Sai ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam akan musulunci, menene musulunci? Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya amsa masa da bayani akan rukunan musulunci, wanda wannan rukunan musuluncin su ne abin da ya shafi mataki na farko na addini, wanda shine mataki na musulunci. To akwai mataki na biyu, shine mataki na imani, wanda idan mutum zai iya zama musulmi ko ba mumini ba. Shi yasa larabawan suka ce, ma'ana larabawan ƙauye suka zo suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Allah ya gaya mana alqur'ani, qalat al-a'rabu amanna. Mutane larabawan ƙauye suka ce mun yi imani. Allah ya ce qul lam tu'minu, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ka gaya musu cewa ba ku yi imani ba, walakin qulu aslamna, ku ce mun musulunta. Saboda haka mutum yana iya, ma'ana wani mataki kawai yake tabbatarwa, ma'ana addini matakai mataki ne. Akwai mutum ma'ana wanda zai kai kololuwa musuluncinsa, ma'ana mutane ba ɗaya ba ne. To dole mutum ya san wannan matakan saboda kyautata addininsa ta yadda zai kai babban mataki wanda ake so mutum ya kasance a kai, wanda kuma zai zama wannan shine wanda yake da addini mai kyau wanda Allah madaukakin sarki ya zaɓe shi. To mataki na farko shine mutum ya zama musulmi mai miƙa wuya ga Allah da kaɗaita Allah, wanda kuma shine wanda yake aiki da waɗannan ma'ana rukunai na zahiri wanda suke nuna ma'ana gaskatar musuluncin mutum. Farko shine rukuni na imani, ma'ana shaidawa ba bautawa da gaskiya sai Allah, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, sai kuma tsayi da sallah, sai kuma ba da zakka, sai kuma abin da ya shafi azumtar watan Ramadan, sai kuma abin da ya shafi ziyartar ɗakin Allah ga wanda ya sami iko. To waɗannan su ne rukunnan mataki na musulunci. Idan mutum ya tabbatar da wannan rukunnan, mutum ya san su a ilmance, ya sani cewa abin da ake nufi da shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah, kuma annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne, ma'ana ba zai bauta wa kowa ba sai Allah, ba zai gabatar da wani abu na bauta ga wani ba sai Allah, zai tabbatar da rububiyar Allah. Allah shine mahalicci, makagin kowa, dukkan wani aikin da na Allah ne zai tabbatar wa Allah wannan aikin, ba zai jingina shi ga wani mutum ba. Saukar da ruwa, fidda tsirrai, kashewa, rayawa, duk wani aikin Allah ne. Ba za ka ce wani shehi ba ne diyin da ya kai matsayi, ko annabi ne yake yi, ko wani mala'ika ne yake yi, saboda kana ganin kimarsa ko kana ganin kima, ko kuma ka ce by nature abin yake faruwa, duk wannan bauɗewa Allah ne. To idan mutum yana so ya zama musulmi, dole sai ya tabbatar wa Allah wannan shine aikin Allah ne, Kuma ba wanda yake yi din a hakika sai Allah. Kuma bayan wannan shine abin da ake so mutum ya tabbatar, shine mutum duk wani abu na bauta da ya sani, duk wani abin da bauta wa Allah ake yi, sujjada ne, addu'a ne, roƙo, kar mutum ya roƙi wani mutum, mala'ika ne shi ko wani shehi ne wanda aka ce waliyi ne, Allah yana son sa, ko wani makusanci ne, ko wani sahabi ne, ko wani mai duk aikin mutum ba a gabatar da wani abu na bauta gare shi. Ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, haƙƙin Allah daban, haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam daban. Haƙƙin Allah shine a bauta masa, haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam kuma a masa biyayya, ai koyi da sunnarsa, aikinsa. Allah madaukakin sarki ya ce inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira litu'minu billahi wa rasulihi. Sai Allah ya faɗi haƙƙin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da Allah suke tarayya a cikinsa, shine imani da Allah da imani da manzon Allah. Wa tu'azziruhu wa tuwaqqiru. Haƙƙin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam darajta shi, a girmama shi. Sannan wa tusabbihuhu bukratan wa asila, a ringa yi masa tasbihi safiya da maraice, wannan kuma haƙƙi ne na Allah. Saboda haka Allah shine wanda yake da haƙƙi na bauta. Haƙƙi na bauta, haƙƙin waye? Haƙƙin Allah ne. To mutum ya tabbatar wa Allah haƙƙinsa na bauta. To bayan wannan kuma Allah yana da sunaye mafiya kyawu da siffofi mafiya kamala. Mutum ya tabbatar wa Allah waɗannan sunaye da siffofi mafiya kamala wanda shine ya sa wa kansa, ya raɗa wa kansa, ba wani mutum ba ne ya raɗa masa. To mutum ya tabbatar wa Allah abin da ya tabbatar wa kansa, kar ya kore. To waɗannan in mutum ya yi a dunkule, mutum ya tabbatar da wannan, to shine shaidawarsa, ma'ana ta tsayu game da abin da ya shafi cewa ashhadu an la ilaha illallah, ashhadu anna muhammadar rasulullah. Kuma ana nufi mutum ya ringa yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ringa masa biyayya cikin duk abin da ya yi umarni da shi. Wa ma atakum ar-rasulu fakhudhuhu falyahdhar alladhina yukhalifuna amrihi. Ma'ana duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu yi, mu aikata shi, sannan mu gaskata shi cikin duk abin da ya ba da labari, sannan mu nisanci duk wani abin da ya hana ko ya gargaɗi game da shi. Sannan kar mu bauta wa Allah sai da abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shi na addini, domin addini ya riga ya cika. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo da shari'a ce wanda take cikakkiya, ba a buƙatar wani bayanin ka. Allah ya riga ya gaya mana cewa ya cika addini, addini nan cikakke ne ba tauyayye ba. Allah ya ce mana al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dinan. Saboda haka addini baya buƙatar wani ƙari, baya buƙatar wata bid'a mai kyau ce ko menene, ba wani abin da addini yake buƙata. Addinin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam addini ne cikakke, maganar Allah magana ce wanda take cikakkiya. Wa tammat kalimatu rabbika sidqan wa adla. Ba wani abin da ake buƙata na wata magana, wani abu mai kyawu ko wani azan tsara abu wanda addinin musulunci bai tabbatar da shi ba. Ya riga ya zo da addinin musulunci, ya zo da komai. Wanda ya sani ya sani, wanda jahilta ya jahilta. Saboda haka idan baka sani ba, Allah madaukakin sarki yake cewa fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Kike tambayi malamai, malamai na sunna wanda suke mabiya shari'a, wanda suke kare shari'a. Saboda haka wannan rukunin musuluncin akwai tsaye da sallah, mutum ya ringa yin ta akan lokaci, sannan kuma a cikin jam'i idan yana daga cikin ma'abota jam'i, ma'ana namiji ne baligi, sannan kuma mutum ya yi ta bisa sharuɗanta da rukunanta da wajibanta da abin da ya sauwaƙa na abin da ya shafi sunnoninta, mutum ya kiyaye. Wannan shine tsaye da sallah. Sannan kuma akwai ba da zakka, wanda waɗannan abubuwa ne guda biyu ba a raba su. Tsaye da sallah dole ka ba da zakka in dukiyar ta kai abin da za a bayar. Kuma akwai wasu dangogi na dukiya wanda Allah ya riga ya keɓance cewa a cire zakka a cikinsu. Saboda haka idan wannan kuɗin ya kai ko dukiyar ta kai, idan amfanin gona ne lokacin da aka girbe, idan kuma dukiya ce idan ta shekara a hannun mutum, daga cikin dangogin abin da ake cirewa zakka, to wajibi ne mutum ya cire zakka, haƙƙin Allah, ya ba wa kuma waɗanda Allah ya ce a ba su wannan haƙƙin. To mutum ya haka ya ba da zakka. Sannan kuma akwai azumi wanda ake yi na watan Ramadan. Duk wata mutum wanda yake ya balaga ya girma daga cikin maza da mata, wajibi ne mutum ya kiyaye wannan azumin, kuma ya zama azumin ba iya kawai na gangan jiki ba ne, ya zama ruhinsa ma yana yin azumi, ruhinsa ma yana yin azumi. Don haka ba zai faɗi mummunar magana ba, ba zai wannan ba, ba zai zama yana da wani mummunan ma'ana tunani a zuciyarsa da abubuwa da sake-sake marasa kyau ba. Zai zama dukkan ma'ana da zuciyarsa da harshensa da kuma gangan jikinsa suna yin ma'ana duka azumi gaba ɗaya. Haka nan aikin hajji shi ma idan mutum yana da dukiya, wajibi ne ji shi ya ziyarci ɗakin Allah sau ɗaya a cikin rayuwarsa, ya yi Umra, ya yi hajji sau ɗaya a rayuwarsa, wannan abin nema ne, amma ga wanda yake sami iko. Wanda ba shi da dukiya, to wannan sai wanda yake da shi dukiya, kamar yadda zakka ita ma sai wanda yake da dukiyar da ta kai gwargwadon abin da za a cire. To haka shi ma aikin hajji sai wanda ya samu dama, ya samu dama ta dukiya, ta ikon zuwa, to wannan Allah ya riga ya wajabta a kansa. Idan mutum ya ki zuwa kuma, to kamar yadda Umar radiyallahu anhu ya ce masa, ba ruwan Allah ya mutu ba Yahude ko ba Nasare. Saboda ka tara dukiya, Allah ya baka arziki, amma ba za ka je ɗakin Allah ka yi ziyara ba. To in ka mutu ba Yahude ko ka mutu ba Nasare, kai ka jawo kanka. Saboda haka musulmi, musuluncinka baya tsayuwa sai da tabbatar da waɗannan rukunan na fili. Wannan shine alamu da suke gaskata cewa musuluncinka na gaske ne. Ko kuma martaba wanda take mafi ƙololuwa, wanda take sama da wannan martaba, bayan ka tabbatar da wannan. Shi musulunci da imani abubuwa ne guda biyu wanda suke so da yawa Allah yana haɗa su. Musulunci da imani, malamai suka ce idan musulunci ya zo daban, imani ya zo daban, abin da ake nufi da su da abu ɗaya ne. An Allah ya ambaci musulunci a wani waje, sai a can ma Allah ya ambaci imani, to duka da musuluncin da imanin ɗaya ne. Amma idan Allah ya ambace su a tare a guri ɗaya, to abin da ake nufi da musulunci shine, ko kuma idan suka zo a cikin nassosi na shari'a ko ba Qur'ani ba, abin da ake nufi da musulunci shine ayyuka na fili, ayyuka na fili da mutum yake yi. Abin da ake nufi kuma da imani, ayyuka ɓoyayyun ayyuka da ake yi na ƙudurce ƙudurce. Shi yasa za mu gani abin da rukunnan imani suka kunsa shine abubuwan da ayyuka da suka shafi a'malul qulub, ayyuka da ake ƙudurce su da zukata. Dan haka martaba ta biyu shine martaba ta imani. Mutum bayan ya kasance musulmi, full musulmi, wanda yake tsaye da waɗancan rukunan na musulunci, to kuma akwai rukunai na imani wanda su ne malam yake tattaunawa akai. To waɗannan rukunan su ne guda shida wanda Allah Maɗaukakin sarki ya gaya mana su a cikin Alƙur'ani, ya yi mana ishara zuwa gare su. Allah Maɗaukakin sarki yake cewa: laysa albirra an tuwallu wujuhakum qibala al-mashriq wal maghrib ولكن البر من آمن بالله واليوم الآخر والملائكة والكتاب والنبيين وآتى المال على حبه ذوي القربى واليتامى والمساكين وابن السبيل والسائلين وفي الرقاب. Haka nan Allah ce a can surat ƙarshen Baqara, Allah ce: amana rasulu bima unzila ilayhi min rabbih wal mu'minun kullun amana billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi la nufarriqu bayna ahadin min rusulihi. Ma'ana imani ne da Allah, da imani da mala'iku, da imani da manzannin Allah, da imani da littattafan Allah, sannan kuma da imani da ranar ƙarshe, sannan kuma da imani da ƙaddara alkhairinta da sharrinta. Duk da cewa imani da ƙaddara yana komawa ne zuwa ga imani game, yana komawa ne zuwa ga imani da Allah. Shi yasa za mu gani a ayoyi mafi yawa Allah madaukakin sarki ya ambaci ma'ana su waɗannan guda biyar ɗin ne. To amma kuma a hadisi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambace su a matsayin rukunai guda shida, saboda akwai wanda suke bauɗewa a cikin wannan al'ummar akan abin da ya shafi rukuni na imani da kaddara. Duk da cewa kasancewa sai yana da alaka da imani da Allah, sai aka keɓance shi saboda muhimmancinsa. To ya ƴan uwa, waɗannan su ne rukunan musulunci, wa rukunan imani guda shida. Dole ne mutum ya zo da su, kuma bayani akan su malam ya fara mana bayani akan abin da ya shafi rukuni na abin da ya shafi imani da Allah, wanda ya ƙunshi abubuwa guda uku. Ya ƙunshi imani da rububiyar Allah, da imani da uluhiyya, da imani da sunaye da sifofi, wanda bayani akan wanda zai yawaita. A dunkule dai za mu yi ishara zuwa gare shi sai mu ce. Abu na biyu, akwai imani da, bayan imani da Allah, akwai kuma imani da mala'iku. Mafi ƙarancin abin da ya kamata mu sani cewa Allah yana da wasu bayi wanda ya halicce su. Allah ya halicce su ne daga haske, waɗanda bayinsa ne wanda su Allah Maɗaukakin sarki ya ai ma'ana Allah Maɗaukakin sarki, ma'ana su ‘yan aiken Allah ne, manzanni ne na Allah, ba sa saba wa Allah, duk abin da Allah ya umarce su suna aikatawa. La ya'suna Allah ma amarahum wa yaf'aluna ma yu'marun. Suna da yawa sosai, kuma suna da girman halitta, kuma su ɗin Allah ya ɗora musu abubuwa kala-kala. Allah ya ɗora wasu akan abin da ya shafi wani, Allah ya ɗora shi a matsayin mai ɗaukar rai. Duk wani mutumin da zai mutu, to Allah zai tura mala'iku su zo su ɗauki ransa. Haka nan akwai wanda Allah Maɗaukakin sarki ya ɗora su akan abin da ya shafi raba arziki, fidda abin da ya shafi tsirrai, duk abin da ka gani yana gudana, Allah Maɗaukakin sarki ya wakilta su akan wannan. Akwai kuma wanda Allah Maɗaukakin sarki yake aikensa da wahayi zuwa ga manzanni. Hakanan To duk abin da Allah madaukakin sarki ya ba da labari akan waɗannan manzannin, dole mu yadda mu imani da shi cewa gaskiya ne. Duk abin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, wasu bayin Allah ne, suna da iko akan abubuwa da yawa, suna iya caccanja kamanni. Ba kamar mu ba ne yanzu kai ɗin nan bayan da kai ka iya bayyana a wata kamar yadda kake nan haka za ka yi. Ko diyan da ka ɓata rai, ba za ka iya zama wani abu ba. Ma'ana ba za ka iya komawa mace ko ka koma dan jariri ko ka koma daga an san rufa'i da kake yi. Ma'ana hakika mutum ba zai iya ba. Ko da kaga wani yayi ya dan yi maka, to rufa'i da yayi, rufa'i da yi. Ba wanda zai iya canjawa. Dan adam ba zai iya canjawa ya zama wata halitta, ko ka zama sauro, ko ka zama kuda, ko ka zama wani abu, ko ka girma, ko ka kankanta, ko ka fito da fiffike. Duk wanda gani ya kawo rufa'i da ne, yana nan a yadda yake sa, yana nan a yadda yake sa, yadda kake amalan ɗinka haka kake, baka iya canjawa. To haka mu Allah bai ba mu wannan ikon na canjawa, amma su kuma aljanu Allah ya ba su wani iko, suna iya at-tashakkul, ma'ana suna iya caccanja kamanni. To haka su ma mala'iku Allah ya ba su iko, mutum yana iya zuwa sura ta mutum, yana iya zuwa sura ta mala'ikansa, duk da cewa asali mala'iku Allah ya yi su da abin da ya shafi sura ce ta ma'ana mutane, ma'ana suna da fuffuke, uli ajnihatin mathna wa thulatha wa ruba' yazidu fil khalqi ma yasha. Duk da cewa akwai wasu wanda Allah ya yi su a wasu halitta, daga ciki akwai wanda duk da malamai sun yi saɓani akan abin da ya shafi ingancin hadithin, wal aqrab wallahu alam bai inganta ba hadithin abin da ya shafi au'al. Ma'ana alwa'al shine bunsurun kan dutse, suna wanda suke da ƙaho wanda za ka gani a lankwashe kaman gariyo a saman kansu. To waɗannan suna ake cewa au'al. To ya zo hadithi cewa mala'iku waɗanda suke hamalatul arsh, Allah ya halicce su a bisa wannan ɗin, wanda ya zo daga Abdullahi dan Abbas a cikin tafsiri cewa da Allah ya ce wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya, cewa mala'iku ne guda takwas ala surati, yani thamaniyat amlak ala surati aw'al, ma'ana mala'iku ne guda takwas a bisa sura ta al-aw'al, ma'ana wannan ma'ana bunsurayen ma'ana kan dutse. To amma hadisin ya zo cewa ma'ana halitta ce mai girma sosai, daga gwiwarsu zuwa kofatansu ya kai tafiyar shekara 500, kamar ma'ana tsara tsakanin abin da yake daga ƙasa zuwa sama ta bakwai shine tsarar abin da yake tsakanin daga gwiwarsu zuwa menene, zuwa wannan. Amma dai wasu malamai suna gani wannan hadithin au'al bai inganta ba, kuma shine zahiri ya fi kama da cewa hadithi ne mai rauni ta fuskar abin da ya shafi ilimin ruwaya. Dan haka mala'iku ma'ana suna iya canja kamanni, kuma Allah ya yi su a sura daban-daban. Allah ya yi su a sura me? A sura daban-daban. Dole mutum ya yi cewa Allah yana da wasu 'yan aiki, kuma kowane mutum yana da mala'ika guda biyu waɗanda suke gadin sa, ɗaya ta ɓangaren damansa, ɗaya ta ɓangaren hagunsa, kamar yadda Allah ya ba mu labari a cikin littafinsa: wa inna alaikum lahafizina kiraman katibin ya'lamuna ma taf'alun ma yalfizu min qawlin illa ladayhi raqibun atid. Saboda haka mutum akwai mala'iku guda biyu wanda suke kula, suke sa ido a kansa, duk wani abin da yake faɗa in ya zo ban ɗaki suna dakatawa. Amma duk da haka akwai mala'ikan da yana ganin har abin da ma'ana yake cikin zuciyar mutum, abin da yake mutum yake sassaƙawa, mala'ika Allah ya hore musu suna iya gani, suna iya wannan. Dole mutum ya kudurci irin wannan. To su kuma wa'annan wanda suke na gefe na biyu suna ma'ana mutum biyu da suke ma'ana mala'iku guda biyu da suke hagu da daman mutum, wannan yana rubuta ayyukansa na alkhairi, wannan kuma yana rubuta ayyukansa na abin da ya shafi sharri, da abin da kake yi, wanda kuma wannan shine zai zama shaida akan karar tashin alkiyama. Ma'ana suna da yawa mala'ikun da yawa Allah ya halicce su, kuma suna na Allah madaukakin sarki. Shi yasa ka bauta wa Allah ko kar ka bauta wa Allah, Allah yana da bayi wanda suke bauta masa. Ma'ana Allah a wadace yake daga abin da ya shafi bautarka. Kaga dama ka bauta kanka taimaka, in baka bauta wa Allah, Allah yana da mala'iku wanda suke isassu. In sun ga dama guda ɗaya ma zai iya turmutsa duniyar gaba ɗaya in Allah ya ga dama. To amma Allah mai tsarinsa da hikimarsa bata tsara haka ba. Saboda haka kai dan adam ka sani cewa kai ba kowa ba ne. Allah ya yi ka kuma ya kimanta ka, ya darasta ka, har ya sa ma mala'iku suna maka hidima, suna kula da kai. Allah yana maka abubuwa da yawa. Saboda ka gode wa Allah madaukakin sarki a cikin wannan kiman da ya maka. In Allah ya ga dama lokaci kaɗan ne Allah zai amshi abinsa, kuma shikenan ka riga ka gama. In baka amfana da lokacin ka ba, shikenan ya riga. Saboda haka Allah yana da mala'iku, suna da ayyuka da kuma abubuwa da suke yi mabambanta. To bayan imani da mala'iku akwai kuma imani da manzanni. Allah ya halicci ɗan adam na farko shine annabi Adam. Allah ya zaunar da shi a cikin aljannarsa.
Allah daga cikin haƙarƙarinsa Allah ya halicci na Hawwa. Allah shi ya halicci annabi Adam ne daga taɓo ƙasa, taɓo Allah ya halicci annabi Adam. Allah da hannunsa mai daraja ya halicci annabi Adam. Busa masa rai, sai Allah madaukakin sarki mai da shi kamar yadda yake. Daga haƙarƙarinsa na gefe ya halicci matarsa Hawwa. To daga waɗannan mutum biyu ne duk duniya muka ta, ma'ana duk halittu muka ta, ma'ana daga cikinsu muka ta fitowa. To su ɗin kuma Allah da ya halicce su sai ya darasta su da zama a cikin aljanna. Daga baya kuma suna zaune a cikin aljanna, sai Iblis, wanda yana daga cikin aljanu, sai ya zo musu da yaudara cewa ga wata bishiya Allah ya jarrabe su cewa kasu ci daga wata bishiya. Sai ya ce musu wannan bishiya ce shajaratul khuldi wa mulkin la yabla, wannan bishiya ce ta dawwama, in kuna so ku dawwama ba za ku mutu ba, ba za ku taɓa wannan ba, za ku dawwama a cikin ni'ima da jin daɗi, to ku ci daga wannan bishiyar. Allah yana ɓoye muku ne wani sirri ne. Saboda haka sai shi ɗan fadallahuma bi ghurur falamma dhaqa ash-shajarata badat lahuma sawatuhuma wa tafiqa yakhsifani alayhima min warqil janna. Daga nan Allah ya turo su ya watso da su duniya. To annabi Adam shine annabi na farko kuma shine mutum na farko. Ya saba wa Allah, shi dan abokin gabarsa ne. Allah ya riga ya gaya masa cewa inna shaytana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa, ma'ana shi abokin gabar babanmu ne, shine dalilin fitowar mu duniya. Da shi din Iblis din da kuma annabi Adam din duk sai Allah ya watso su nan doron duniya domin jarabawa, su zo su yi jarabawa. In mutum ya ci sai kuma gidan nan na farko wanda daga nan ne aka samu asali. In bai ba kuma akwai gidan wuta inda ake horar da wanda suka kafirce suka kangare wa Allah, wanda dukkan su aqidar Ahlus sunna wal jama'a da aljanna da wuta halittattu ne, suna nan a yanzu haka a same. Akwai wuta tana nan tana ci, tana babbaka, tana jiran wanda ya saba wa Allah, wanda ya kafirce wa Allah, domin ya je Allah ya babbake shi a cikinta. Akwai aljanna kuma gidan ni'ima tana nan, Allah ya tanadi gidaje da hurul ain da dukkan abin da mutum bai taɓa tunani a zuciyarsa ba, da kuma duk abin da mutum yake sha'awa yake so, Allah ya riga ya tanada na jin daɗi iri-iri, kuma ba tsufa ba mutuwa, akwai dukkan jin daɗi a cikinta. Saboda haka Allah ya riga ya tanadi wannan a cikin aljanna. Dan haka duk wanda yake son aljanna, saboda haka sai ya aiki ya bi Allah. To waɗannan manzanni su bayan Allah ya turo, ma'ana wata rayuwa ce ta canja yanzu. Da annabi Adam ne, yanzu kuma annabi Adam ya zo ya hayyafa, abubuwa ya riga ya fara faruwa, sai Allah ya turo abubuwa, al'amura sun fara canjawa. Allah ya turo annabi Nuhu domin ya zo ya yi da'awa, gaya mutane addini, ya gaya wa mutane hanyar Allah su bi. Mutane suka bijire, Allah ya turo da tsufan ya zo hallaka duniya, sai mutanen da suka shiga cikin kwale-kwale ko kuma jirgin ruwa ya tsira suka tsira. Haka Allah ya ta turo wa manzanni domin su zo su isar wa mutane saƙon Allah, wanda Allah daman ya halicce mu ne don mu bauta masa a bisa tsarin da Allah Maɗaukakin sarki ya zaɓa. To har zuwa kan annabi sallallahu alaihi wasallam, duniya ta shekara dubban shekaru. To Allah ya turo mana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda shine cikamakin manzanni. Bayan sa babu wani annabi, babu wani annabi. Akwai annabawan da suka yi da'awar cewa su annabawa ne, amma makaryata ne. Allah ya tozarta su, sannan ba su da wani abu na littafi, ba wani abu da Allah bai ba su wata ayar da take nuna gaskiyar su ba. Kuma Allah ya riga ya gaya mana cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine khataman nabiyyin. To dole mu imani cewa manzon Allah shine cikamakin manzanni. Akwai manzannin suna da yawa. Allah ya gaya mana cewa a cikin su akwai minhum man qasasna alayka wa minhum man lam naqsus alayk. Dole mu imani da su gaba ɗaya, mu sani cewa su jakadun Allah ne. Wasu Allah ya ba su littattafai, wasu Allah bai ba su littattafai ba. To wannan daga cikin mafi ƙarancin abin da yake akan mu, ma'ana a dunkule ba a fayyace ba, dole mu yadda da wannan. Sannan akwai imani da ranar ƙarshe. Akwai wata rana wanda duniyar nan gaba ɗaya za ta ƙare gaba ɗaya, ta tsaya cak. Allah ya tattare ƙasar gaba ɗaya, ya kanannaɗe ta da sammai ɗin gaba ɗaya, a canja wata ƙasar daban a shimfiɗa a nan, a kanta za a yi tashin alkiyama, a kanta kuma za a yi wa mutane hisabi. Wanda suka rage a duniya a ƙarshe a wannan kafin wannan ranar za a yi busa. Mala'ikan da Allah ya umarce shi wanda ya kama ƙahon shine Israfil. Allah a lokacin zai ce masa yayi busa. In yayi busa, duka wanda suka rage a duniya za su mutu. Daga nan kuma za a yi busa ta biyu wanda duk mutane za su tashi. Daga nan ne za a fara tashin alkiyama. To wannan ranar tana da muhimmanci mutum ya santa, ya imani cewa za ta yi, ma'ana za ta kasance. Kar ka zama kaman duhuriya waɗanda suke mulhidai, wanda ba su yarda cewa akwai Allah ba, ba su da imani mai kyau, suna gani cewa kawai duniya na mutu wa nahya wa ma yuhlikuna illa ad-dahr, ma'ana mu muna rayuwa ne muna mutuwa, kawai zamani ne ke kashe mu. Wani ya zo, in ka zo ka ci zamanin ka shikenan. A'a, akwai hisabi. Dan haka ka san me kake yi, cewa ranar ba haka kawai zaka ci bulus ba. Duk abin da kai, in ka ci dukiyar mutane sai ka biya. In kana da ayyukan kirki, in ka ci dukiyar mutane, ranar tashin alkiyama Ka zagi wancan, ka daki wannan, ka cu dukiyar wannan, ka cakwami wannan, duk ranar tashin alkiyama ba wai mutum ba, har dabba. Ranar tashin alkiyama manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce dabbar da take da ƙaho in ta ciki dabbar da bata da ƙaho, ranar tashin alkiyama sai an rama wa wannan mara ƙaho din. Ranar tashin alkiyama za a ce wannan mai ƙahon ita ma Allah sai samar mata da ƙaho, a ce ita ma ta tunkuru wannan, ta tunkuru shi kenan, sai a ce kunu turaba, ku zama ƙasa, sai su zama ƙasa. Mu kuma kana nan ba za ka mutu ba, dole sai an maka hisabi. In kana da aikin kirki sai a harhaɗa, in Allah ya sa abubuwan naka suka yi kyau, imanin nan naka da Allah, tauhidin nan naka ya tsaya, to a ƙarshe wannan katin na tauhidi shine zai tsiratar da kai. Sai a zo a zuba ayyukanka, ayyukan su ƙare, kai tsammani ka riga ka halaka. Saboda tauhidi in aka sa wannan bitaka ta tauhidi, ma'ana katin nan na tauhidi, sai ya ɗaga mizaninka. Akwai sikeli da ake auna abubuwa, kuma kowane aiki yana da wannan. Kai ɗin kanka za a auna ka, sannan aikinka za a auna ka. Wanda sikelinsa na aikin kirki shine yayi nauyi ya rinjayi sikelinsa na aikin laifi, to wannan shine fa zai shiga aljanna direct. Duk da cewa mumini wanda yake da imani ingantacce baya tabbata a cikin wuta. Saboda haka mutum ya aiki domin wannan ranar za a tsaye da shi, kuma akwai bala'i a filin, tun daga filin tashin alkiyama akwai bala'i. Allah zai sassauto da rana ta ƙona mutane, mutum kuma zai ga bala'i, zai ga duwatsu suna tafiya, dutse wanda kake gani manya-manyan duwatsu za gani suna tafiya a cikin akan iska a ranar. Ranar bala'i ne, da abubuwan da kake gani a juye suke, tashin hankali ne. Uwa za ta wullar da ɗanta, sannan kuma kowa yana cewa mutum ba ruwansa da matarsa. Yau mai yafiru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in minhum yawma idhin sha'nun yughni. Rana ce mai girman gaske, dole mutum ya tanada, dole ka yadda cewa akwai wannan ranar. Saboda haka ka sani cewa duk wani abin da kake yi ba za ka ci bulus ba. Akwai ranar kin dillanci, ranar da Allah zai karɓa wa mutane haƙoƙinsu. In ka zalunce su, in ka cuce su, ƙarami ko babba, Allah ba zai bari ba. Duk wani aikin da kai a duniyar nan sai Allah ya rubuce, kuma Allah zai sa baki zai yi shaida. Idan baki ya fara kwane-kwane, sai Allah sai ya ce bakin ya shiru, ya isa haka. Sai ya ce sauran gabbai duk su ba da shaida akan abin da mutum ya yi. Al-yawma nakhtimu ala afwahihim wa tukallimuna aydihim wa tashhadu arjuluhum bima kanu yaksubun. Saboda haka wannan rana ta ƙarshe tana da muhimmanci. Daga ciki abin da ya shafi rukunin imani, rukuni na ƙarshe, imani da ƙaddara, alkhairinta da sharrinta. Dole ne mutum ya sani cewa duk abin da ya same ka wallahi ba zai kubuce maka ba. Allah ya riga ya kaddara duk abubuwa za su faru. Imani da kaddara na da rukunai, mutum dole ya yarda da su. Allah ya riga ya halicci, Allah shine, Allah ya riga ya san komai tun kafin yau. Dole mutum ya yarda da wannan. Duk wani abin da gani yana faruwa a duniyar nan, har abin da muke yanzu, Allah ya sani, yana sana kuma yanzu da abin da ake yi a ko ina a kowane lokaci. Allah ya riga ya sani da duk abin da zai wannan, da abin da zai faru. ألم تر أن الله يعلم ما في السماء والأرض ما تكون من نجوى ألم تر أن الله يعلم ما في السماوات وما في الأرض ما يكون من نجوى ثلاثة إلا هو رابعهم ولا خمسة إلا هو سادسهم ولا أدنى من ذلك ولا أكثر إلا هو معهم وعنده مفاتح الغيب لا يعلمها إلا هو ويعلم ما في البر والبحر وما تسقط من ورقة إلا يعلمها ولا حبة في ظلمات الأرض ولا رطب ولا يابس إلا في كتاب مبين. Allah ya san komai bushashe bishiyar da ta faɗo da ma'ana ganyen bishiyar da zai faɗo daga sama, bushashe ne ko ɗanyi, Allah ya sani. Abin da ke cikin duhun ruwa na teku Allah ya sani, komai da komai Allah ya sani, ma'ana ƙarami da babba ba wanda Allah bai sani ba. Duk wani abin da kake tsammani a cikin duhu, tururuwa da take yawo a cikin duhun dare, a cikin duhun daji, Allah yana ganin ta, yana sanar da ita. To ma'ana ilimin Allah ya riga yi komai, ya san komai da komai a lokacin kafin ya kasance da lokacin da yake kasancewa da bayan ya kasance, duk Allah ya sani. Da duk abin da zai faru daki daki Allah ya sani. Dole mutum ya yarda da wannan. Abu na biyu kuma, shi Allah shine mai halittawa. Allah shine ya halicci ayyukan bayi, mai kyau ne aikin ko mara kyau, duka baka isa baka fi ƙarfin Allah ba. Ana du Allah wallahu khalaqakum wa ma ta'malun. Allah shine ya halicce ku da duk abin da kuke aikatawa. Dole mutum ya yarda da wannan. Sannan kuma abu na gaba, mutum ya sani cewa duk wannan abubuwan Allah ya riga ya rubuce su. Allah ya rubuce su. Allah ya rubuce wannan abubuwan da duk muke aikatawa, da duk wani motsin da za mu yi, da dukkan wani abin da zai faru, da duk wani abin da zai. Saboda haka Allah ya riga ya rubuta, Allah ya riga ya tsara.
Sannan kuma mu sani cewa Allah shine mai kaddarawa, duk wani abin da kuke gani Allah shi yake kaddarawa. To waɗannan su ne rukunnan imani da kaddara. In mutum ya tabbatar da wannan, ya tabbatar da imani da kaddara. Sannan imani da kaddara ba yana nufi cewa wai shikenan mutum ya zauna ba zai aiki ba. Ba haka ake nufi. Mutum zai yi aiki. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lahu. Ku yi aiki, kowa an sauƙaƙa masa abin da aka halicce shi domin sa. Saboda haka dole ne mu yi aiki. Ba wai yana nufi cewa dan cewa Allah ya riga ya san abin da zai faru yau da gobe da sauransu ba. Ko Allah ya zaba masa ne bisa abin da mutum yake so ya zaba. Allah ya riga ya nuna mana shari'a, ya nuna mana hanya mai kyau. Inna hadainahu sabila imma shakiran wa imma kafura. Saboda haka dole ne mu yi imani. Waɗannan su ne rukunin imani. Wannan a taƙaice ne, kuma a dunkule, kuma a dunkule ma a dunkule. Saboda haka akwai in za a yi bayani ma'ana daki daki yana buƙatar abubuwa da yawa, yana buƙatar lokaci. Kuma saboda dai kare zama malam ya faro bayanai kuma ya fara magana akan abin da ya shafi tauhidi, shi yasa ban ƙara akkadawa kai ba, sai ne magana akan abin da ya shafi waɗannan rukunan. Bayan wannan martaba ta imani akwai kuma martaba ta gaba, ita ce ta ƙarshe, martaba da ake cewa martaba ta ihsani, ma'ana shine kyautata musulunci da kuma kyautata imani, wanda mutum ya zama shine zai zama yana daga cikin zababbu na Allah. Idan mutum ya kai ga abin da ya shafi wannan martaba, ma'ana martaba uku, martaba ta farko musulunci, martaba ta biyu imani, sai martaba ta uku ihsani, ma'ana kyautata musulunci da kuma kyautata imani. Allah ya samu daga cikin bayinsa musulmai muminai muhsinai, ya sanya mu daga cikin muminai masu imani na gaskiya. Wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa natubu ilayk.